Tsohon kwamandan hukumar Hisba a jihar Kano, Malam Muhammad Harun Ibn Sina, ya bayyana addu'ar da ake yi idan musiba ko ibtila'i ya samu mutum. Ibn Sina, wanda magoyin bayan tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano ne a jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya wallafa haka ne ta cikin wani faifan bidiyo da yake wallafawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wani al'amari na rashin jin daɗi ya same shi, yana karanta wannan addu'ar: La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil karim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan ita ce addu'ar yayi fushi da baƙin ciki da ɓacin rai da rashin jin daɗi a duk lokacin da mutum ya samu kansa a ciki.
Tsohon kwamandan Hisba kenan a jihar Kano, kamar yadda kuka ji ta cikin wannan faifai, wanda ya saba wallafa saƙonni mabambanta wanda suka shafi addini a mabambantan shafukansa. Wanda yin za ku iya tunawa, makonni 3 da suka gabata, mun kawo muku labarin Ibn Sina da sauran malamai da suka bayyana a ƙasa mai tsarki wajen yin addu'a da roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a gaban kotu, ya tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano.
Bukatun alkhairi. Waɗannan bayin Allah da muka sa a gaba, Allah in ka ba su, Allah ka dafa musu, Allah ka iya musu, Allah kar ka ba su da shi da mataimakin sa muka Allah ya taimaka musu, girma ciyaman na fati kuma gwamnan jihar.
Kaɗan kenan daga irin addu'ar da ta gudana tun a wancan lokaci, ma'ana dai tun kafin yanke hukuncin zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Inda kuma a wannan rana ta Litinin 15 ga watan 1 na shekarar 2024, Ibn Sina ya wallafa wancan faifan bidiyo da addu'ar idan masifa ta samu mutum, abin da ya kamata ya runguma kenan.
Ka inuwar jin daɗin zaman lahira da take yi a zukatan al'umma, At-Taiba Quranic Science Academy ta faɗaɗa aikin inganta imanin musulmai har kan gadon baccin ku. Yanzu makarantar At-Taiba ta yi nisa a koyarwa ta online har ga mata 'yan ajin jiran miji a sassan Najeriya. A koyi Qur'ani, hadisi, tauhidi, fikihu da darasin huruf duka a cikin sauƙi. Karatun addini da aiki da shi dai shine zaman lafiyar musulmi a duniya da shiga cikin masu sharholiya a kiyama. Tawayar da ke hannunku a Taiba ta isha kowa da ƙwararrun malamai masu koyar da maza da mata a lokutan da suka dace da kowa da kowa a ciki da wajen Najeriya. Binciken jami'an Hausa Guy na ɓoye ya bayyana cewa Attaiba na karatu ne da harshen Hausa da Larabci, yarenmu na aljanna, kuma makarantar Attaiba na da ajin tsofaffi da dattijai da matasa balagaggu maza da mata duka ta online. Maza maza ku yi amfani da waɗannan lambobi don tuntuɓar makarantar Attaiba domin samun ingantaccen ilimin da zai amfane ku duniya da lahira.
Wanda yakan wallafa makamantan irin waɗannan addu'o'i da saƙonni wanda suke na addini ne ga al'umma a mabambantan shafukansa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce
Wannan ma wani kenan daga cikin saƙon da ya wallafa a wannan rana ta Litinin. Harun Ibn Sina dai shine tsohon kwamandan hukumar Hisba a zamanin tsohuwar gwamnati, wato gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya shafe tsawon lokaci yana gudanar da shugabancin wannan hukuma, wanda kuma yanzu aka samu canji, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya kasance a waccan kujera ta shugabancin hukumar ta Hisba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.